Labarin Uku kyawun tsoro, gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu Namu. A cikin wani ƙaramin ƙauye da ke tsaunin tudu, akwai wata yarinya mai suna Uku. An santa saboda kyawunta, amma ana matuƙar tsoronta saboda ƙarfin da take da shi. Sunanta yana tsoratar da mazajen da suka shahara a cikin wannan ƙauye. Ba don tana da mummunar ɗabi'a ba, saboda shinƙiyayyar da take yi wa maza. Uku tana da dogon gashi mai tsayi wanda yake gangarowa a bayanta tamkar ruwa. Fatarta tana sheƙi kamar rana ta yamma. Maza da yawa sun sha sha'awar kyawunta daga nesa, suna fatan samun nasara a zuciyarta, amma haka babu wanda ya kuskura ya kusance ta. Uku tana da wani baƙon suna a ƙauyen. Dukkan mutumin da ya niyyar kusantarta, to zai tafi da mugayen raunuka a jikinsa. Wasu kuma haka suke cewa tana da mugun aljani, amma gaskiya ta yi zurfi sosai. Ƙiyayyar Uku ga maza tsohon labari ne a gare ta. Lokacin da take ƙarama, ta shaida abin da yaro ba zai iya gani ba. Mahaifinta azzalumin mutum ne, yayin da yake dukan mahaifiyarta saboda 'yan wasu ƙananan dalilai. Uku za ta ɓoye a bayan ƙofa a tsorace, tana kallon mahaifiyarta tana faman kuka. Duk da rashin mutuncin da ake mata, mahaifiyarta ta yi shiru, bata taɓa magana akan mijinta ba. Uku tana matuƙar baƙin ciki da ɓacin rai yayin da take kallon mahaifiyarta take matuƙar shan wahala a kowace rana. Dare ɗaya ƙaddara. Bugun ya wuce gona da iri. Mahaifin Uku ya bigi mahaifiyarta sosai har ta kasa tashi. Mahaifiyarta ta rasu a wannan daren, kuma daga wannan rana Uku ta sha alwashin ba za ta taɓa barin wani mutum ya mata irin abin da mahaifinta ya yi wa mahaifiyarta ba. Bayan mutuwar mahaifiyarta, an bar Uku wajen kawunta wanda suke da zalunci kamar yadda mahaifinta yake yi. Sun mata ba'a da cewa ita yarinya ce, suka yi mata rashin imani. Sun yi imanin cewa ana son mata su kasance masu rauni da biyayya, amma Uku ta bambanta. Ta fara horar da jikinta, ta yi ƙarfi, tana aiki dare da rana har sai da ta yi galaba akan manyan mazajen ƙauyen. Mutane da yawa sun yi mamakin halayen Uku, yayin da suke tunanin kyakkyawar yarinya kamar wannan za ta yi watsi da lamuran maza, ba ta damu da su ba, gwara ta zauna ita kaɗai. Haka zalika kuma wasu sun ɗauka girman kai ne kawai, wasu kuma sun yi imanin cewa tana jin daɗin wulaƙanta maza ne. Amma Uku bata damu da ra'ayinsu ba. Ta yi imanin cewa ba za ta ƙyale wani namiji ya mallake ta ba. Yayin da wasu 'yan shekaru suka shuɗe, Uku ta zama sananniya, mace mafi ƙarfi a ƙauyen. Babu wani mutum da ya kuskura ya ƙalubalance ta a ƙauyen. Sunanta ya bazu a faɗin ƙauyen ba da daɗewa ba. Maza daga ƙauyukan maƙota sun zo da yawa don su ga yadda kyakkyawa za ta ci nasara akan mazajen ƙauye. Duk da ƙarfinta da kyawunta, zuciyar Uku ta cika da baƙin ciki. Wata rana wata tsohuwa da ke cikin ƙauyen ta zo. Ta san mahaifiyar Uku sosai da sosai. Ta ga Uku ta girma. Tsohuwar ta yi mamaki da ganin Uku. Haka ta yanke shawarar yin magana da ita. "Uku," tsohuwa ta faɗa muryarta a hankali, "na san dalilin da yasa kike ƙin maza. Na san abin da kike ciki, amma ba kowa ne irin mahaifinki a duniya ba. Akwai mazan kirki a duniyan nan wanda za su mutunta ki da kyautatawa." Haka kuma Uku ta ji maganar tsohuwa, amma bata cire abin da ke cikin zuciyarta ba. Shekaru sun shuɗe, kuma ƙauyen ya fuskanci mummunan fari. Amfanin gonakinsu sun gaza, kuma mutane suna cikin yunwa matuƙa. Manyan ƙauyen sun taru domin ganin yadda za su tattauna wannan matsala da ta fuskance su, amma ba su samu mafita ko da guda ɗaya ba. A cikin ɓacin rai sai suka nemi taimakon ƙauyen da ke maƙotaka da su, wanda aka sani da yawan amfanin gona. An aika da maza ƙauyen da ke maƙotaka da su, amma duk da haka ba su samu nasara a kansu ba. Ƙauyen da ke maƙotaka da su ya ƙi amincewa ya taimaka.
Suna ganin cewa fari ture ne daga alloli. Sun ji ɓacin rai har sai da ɗaya daga cikinsu ya ba da shawarar a aika Uku. Sun yi imanin cewa za ta iya shawo kan ƙauyen da ke maƙotaka da su. Cikin rashin so, Uku ta amince cewar za ta tafi. Bata damu da mazan da suka bata matsala a baya ba, amma ta kasa jure yadda mata da ƙananan yara suke shan wahala. Lokacin da Uku ta isa ƙauyen da ke maƙotaka da su, mutanen ƙauyen sun yi mamakin ganinta, suna jin labarin kyakkyawar macen da za ta yi kada mazaje. Wasu da yawa sun ji tsoro ko da na yin magana da ita, amma Uku bata je don yaƙi ba sai don ceton ƙauyensu. Ta je wajen sarkin ƙauyen, mutum mai kirki da kuma hikima, wanda ya ji labarin ƙarfin Uku da kuma kyawunta. Shugaban ya ji buƙatar da Uku ta zo da shi, kuma ya amsa da wannan buƙata ta Uku. Amma shugaban bai roƙi komai ba sai zaman lafiya da ke tsakanin garuruwansu. Lokacin da Uku ta koma ƙauyen da kayan abinci gami da kayan masarufi, jama'a sun yaba mata da irin ƙoƙarinta da jajircewarta da ta yi. A karin farko Uku ta ji tausayi a cikin zuciyarta. Ta fahimci cewa ba duka maza ne irin mahaifinta ko kuma kawunta ba. Wannan ba shine na farko ba ta ɗauki ƙudurtar niyyar abin da aka yi mata a baya. Ta san zai ɗau lokaci, kuma ba ƙaramar yarinya ba ce ita wacce take a firgice, mace ce wacce ya zamto cewar tana da jajircewa da kuma ƙarfi. Ita Uku ce kyakkyawa mai ban tsoro, kuma tana da ƙarfin fuskantar kowane ƙalubale wanda ya zo mata. Duka-duka anan na kawo ƙarshen wannan tatsuniya ta. Idan wannan tatsuniya ta yi muku daɗi, to ku ci gaba da danna mun subscribe gami da alamar ƙararrawa domin samun tatsuniyoyi na da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci a tashar Tatsuniyar Hausa AI daga ni Aminu Namu, ko kuma ku biyo ni ta comment section domin jin.